Masu kallon mu, za mu ɗauki wasu daga cikin saƙonni da kuka turo ta dandalin mu na Facebook, inda kuke ganin wa zai samu nasara a kotu tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan saƙon yake cewa komawa Allah ya bamu, muna maraba da shi. Sako daga Nura Aliyu, manajan Sheka. Wannan saƙon yake cewa insha Allahu Ganduje ne zai samu nasara. Sako daga Ila Aminu Karkasara. Wannan saƙon ke cewa Ganduje shi zai nasara insha Allahu ta'ala. Sako daga Yahuza Badawa. Sakonmu na gaba yake cewa Abba K Yusuf muke fata insha Allahu. Sako daga Yunusa Matasa. Shi ku wannan saƙon cewa yake Abban Kanawa ne amsa daidar Allah. Sako daga Muhammad Sani Adam. Shi kuma wannan saƙon cewa yake Abba zai samu nasara da ikon Allah inda har za a yi hukunci na gaskiya da kuma adalci. Sako daga Siraja Aminu Tsibiri. Wannan saƙon cewa yake insha Allahu Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai samu nasara da yardar Allah. Sako daga Yakubu Muhammad. Abba K Yusuf da yardar Allah shi zai samu nasara. Sako daga Abban Kanawa ne amsa da yardar Allah. Sako daga Muhammad Abubakar. Insha Allahu Abban Kanawa ne zai samu nasara a wannan shari'a. Sako daga Aisha Kabir Ƙofar Na'isa. Uban Abba Ganduje insha Allahu. Sako daga Isa Jibrin Awwal Ƙofar Na'isa. Mafi alheri dai a jihar Kano. Sako daga Muhammad Awwal Tudun Murtala. Abba Kabir Yusuf insha Allahu. Sako daga Aliyu Abdullahi. Zauna daram gwamna Ganduje. Sako daga Sani Bukari Sheka. Gaskiya ina ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje kyakkyawan zato, kuma ina fatan zai samu nasara. Sako daga Anas Abdulkadir Jarma. Ha ha ha, uban Abba sai dubu ta taru. Sako daga Adamu Rabi'u. Uban Abba shine mai nasara a jihar Kano. Sako daga Nura Abdulkadir Baba. To iyakar saƙon da zamu iya ɗauka kenan, sai a tara a mako mai zuwa inda za ku ji mu ɗauke da abin da za a tattauna. Yaya kuke ganin rufe boda da gwamnatin tarayya ta yi a wannan ƙasa tamu? Za ku iya bayyana ra'ayoyin akan dandalin sada zumunta na Facebook, Instagram, YouTube da kuma Twitter, duk a Rahama TV.